الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. Bayan mun ji muƙaddima akan wannan labari da muka ɗauko na tarihin magabata, insha Allah za mu ɗora a tarihin Abubakar Siddiq. Wato mun ji ayoyi da hadisai da suka nuna mana falalar sahabbai da matsayinsu da darajarsu a cikin addini. Sannan kuma mun ji hani akan zagin sahabbai Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato musulmi na gari baya zagin sahabbai, baya la'antar su, baya tsine musu, baya aibanta musu, baya wulaƙanta su, baya cin mutuncin su. Amma 'yan Shi'a da yake su ba su ɗauki sahabbai da daraja ba, suna zagin su, suna wulaƙanta su, ba sa ganin su da daraja. Sai kawai Aliyu da Hassan da Husaini da Fatima su kaɗai suke gani da daraja. Amma sauran sahabbai irin su Abubakar, su Umar da kuma su irin su Usman, irin su Abu Hurairah da sauran sahabbai suna zagin su, suna wulaƙanta su. To kaga wannan shi'anci ne kuma kafirci ne a musulunci. Bai halatta musulmi ya zagi sahabbai ba, Annabi ya hani akan wannan. Da haka dai za mu ji tarihi na farko a cikin wannan labari, shine tarihin Abubakar Siddiq. Ko ka san wane ne Abubakar Siddiq? Sannan ko menene sunan shi na asali? Ko me yasa ake kiran shi da As-Siddiq? Wato sunan Abubakar Siddiq ana kiran shi Abdullahi, Abdullahi dan Abi Quhafa. Sannan kuma wato nasabar shi da dangantakar shi tana haɗuwa da ta Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, idan aka bi silsilar shi da tarihin shi a wurin wato kakannin shi kenan, a wajen wani da ake kiran shi da Murra. Mus'ab dan Umair yana cewa wato musulmi sahabbai sun yi ijma'i, sun haɗu kansu ya haɗu akan sunan da ake yi ma Abubakar da As-Siddiq. Kowa yana kiran shi da As-Siddiq saboda wani dalili da za mu ji yanzu. Wato Aisha ɗaya Abubakar Siddiq, Allah ƙara mata yarda, tana cewa wato mushrikan Laraba sun zo wurin Abubakar Siddiq suna ce mishi, ka ji labarin da sahibinka mutunan kai ke badawa akan cewa an yi tafiya da shi wato daga Makka zuwa Baitul Muqaddis, wato a garin wato Palestine? Annabi ya ba su labarin ta yadda aka yi da shi cikin dare ɗaya. Su kuma sun sa a wancan lokaci ta ce mai nisa, ana ɗaukar lokaci kamin aka da haka sai suka gasganta, wato suka karyata, ba su gasganta labarin ba, ba su amince ba. Suna so su gwada Abubakar ko zai amince da wannan. Da haka Abubakar ya ce, idan Annabi ya ba da wannan labari, to da an tayi da shi daga Makka zuwa Baitul Muqaddas, ni na yarda, na amince, na gasganta shi, domin shi mai gaskiya ne. Abubakar ya ce ko da zai ba da labarin tahiya daga nan Makka har zuwa sama ta bakwai, to na yarda da shi, na gasganta shi, saboda dama shi mai gaskiya ne, bai taba magana da ba gaskiya ba. Wannan yasa ake kira Abubakar wato da As-Siddiq. Wannan shine asalin labarin shi kenan.